والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسي نقوم شابي وأكرة للتافن سنن الإمام النسائي رحمه الله تعالى. A yau muna 5 ga watan Jumada الثانية, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, daidai da 29 ga watan 12, miladiya 2022. Idan ba manta ba, za mu tashi babu adadi ghasli alwajihi, babin da yake bayanin adadin da za a wanke huska a cikin arwalla, so nawa ya kamata a wanke. قال أخبرنا سويد بن نصر قال أنبأنا عبد الله وهو ابن المبارك عن شعبة عن مالك ابن عرفطة عن عبد خير عن علي رضي الله عنه. An karɓo daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu utiya bi kursiyyin, an zo ma Ali bin Abi Talib da wata kujera da wani abun zama, fa qa'ada alaihi, sai ya zauna saman kanshi. Thumma, bayan wannan, bayan ya zauna, da'a bi taurin, ya ce a kawo mishi mazubi, fihi ma'un, wanda adda ruwa, ya ce a kawo mishi shi. Fa kafa ala yadayhi thalathan, sai ya karkato da kwanan ya zuba akan hannayen shi so uku, ya wanke su so uku kenan. Thumma, bayan wannan ne, tamadmada, ya kurkura baki, wastanshaqa, ya shaƙa ruwa, bi kaffin wahidin, da tahin hannu guda ɗaya da yake ɗebowa, ya ɗebo ruwa da tahin hannu guda ɗaya, salasa marratin, so uku, ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa, ya yace. Wa ghasala wajhahu thalathan, ya wanke kuma, ya wanke huskar shi thalathan, so uku. Babu adadi ghasli alwajhi. Wannan sai nuna wannan hadisi an wanke huska so uku. Wa ghasala zira'ihi, ya wanke zira'in shi guda biyu, hannayen shi zuwa gwiwar hannun shi, sukurwar hannun shi, salasan salasan, so uku uku. Wa akhadha min al-ma'i, sannan ya sake ɗiba daga ruwan, fa masaha bi ra'sihi, ya shafa ma kanshi, ya shafa ma kanshi. Wa ashara Shu'batu marratan min nasiyatihi ila mu'akhkhari ra'sihi, thumma qala: la adri araddahuma am la. Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti da ya gaya musu cewa Ali bin Abi Talib ya shafa ruwa a saman kanshi, sai ya ishara so ɗaya, min nasiyatihi, daga gaban goshin shi inda gashi yake tsurowa al'adance, ila mu'akhiri rasi, ya zuwa can ƙarshen kanshi, wato ya nuna musu shafar kan so ɗaya. Sun makala, ya ce: la adri, ya ce ni Shu'ba ban sani ba, a radda kuma amla. A cikin hadisin, a cikin shi akwai cewa Ali da ya shawa ya tafi da kan, ya dawo da shayin ko bai dawo da shi ba, ya ce bai sani ba. Wa ghasala rijlaihi thalathan thalathan, ya wanke kafafun shi su uku uku. Sun maƙala, sannan sai yake cewa shi Ali bin Abi Talib: man sarrahu an yanzura ila tuhuri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya birge mutum, duk wanda yake son ya ga yadda tsalkin Annabi yake na arwalla alaihi salatu wassalam, ya ce fa hadha wudu'uhu, to wannan ita ce arwallar Annabi alaihi salatu wassalam. Wa qala Abu Abdurrahman, babban malami Abu Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i rahimahullah yana cewa, ya ce hadha khata'un, wannan maganar ta Shu'ba da ya rawaito wannan hadisi, ya ce daga Malik ibn Urfuta, ya ce wannan kuskure ne. Wasawabu, abin da a daidai din hadisin, isnadin yadda yake, Khalid ibn Alqama, daga Khalid ibn Alqama ne wannan hadisin yake, ba wai laisa Malik ibn Urfuta, ba wai abu ne ba wanda Malik ibn Urfuta ya rawaito. Wanda wannan maganar da Nasa'i yayi na cewa Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti yayi kuskure, malamai mahardata sun yi ittifaki akan wannan kuskurantarwa.
Da ya ma Shu'ba, kamar irin su Tirmidhi, kamar irin su Imam Abu Dawud, kamar malamin babban malami al-Imam Ahlus Sunna al-Imam Ahmad, duk sun nuna cewa a nan Shu'ba ya yi kuskure ne. Hadisi na Khalid ibn Alqama ne, ba wai ba Malik ibn Urfuta. Wannan yake nuna maka cewa duk da Shu'ba imami ne min kibari a immatil hadith, sai dai al-khata'u, shi kuskure, la yaslamu minhu ahad, ba wanda yake kuɓuta daga kuskure ne. Nan Nasa'i ya rawaito wannan hadisi ne daga Suwaid ibn Nasr al-Marwazi Abu al-Fadl, rawiyatu Ibn al-Mubarak, wanda thiqa ne amintacce. Yana riwayar shi daga Abdullahi ibn al-Mubarak, wanda malami ne faqihi mai yawan kyauta, mai jihadi, wanda ma malamai sukan yi mai laƙabi da cewa ijtama'at fihi khisalul khair, kusan duk wani aiki da duk wata ɗabi'a kyaukyawa Allah ya tattara mai su. Ga yawan sadaka, ga ilimin fiqhu, ga jihadi, ga arziki da ababe masu tarin yawa. Sai Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti, wanda shine marwacin wannan hadisi din daga Malik ibn Urfuta, wanda sawabin shine Khalid ibn Alqama. Babu ghasli al-yadayn, babin da yake bayani game da wanke hannaye guda biyu a cikin arwalla. Qala akhbarana Amr ibn Ali, ya ce Amr ibn Ali ya ba su labari, al-Fallas kenan, as-Sayrafi, wa Humayd ibn Mas'ada an Yazid wa huwa ibn Zurai' annahu qala, ya ce haddathani Shu'bah an Malik ibn Urfuta an Abd Khair annahu qala shahidtu Aliyan da'a bi kursiyyi, ya ce ya shaida Ali ibn Abi Talib ya ce a kamai kujerar zama, fa qa'ada alayhi, sai ya zauna saman kujerar, thumma da'a bi ma'in, ya ce a kawo mai ruwa, fi taurin, wanda suke cikin wani mazubi, cikin wani akushi ko cikin wani mazubi ko wani kwano, fa ghasala yadayhi thalatha, ya wanke hannayen shi sau uku, thumma tamadmada wastanshaqa, ya kurkura baki, ya shaƙa ruwa, bi kaffin wahidin thalathan, da ɗiba ɗaya da yake ɗebo a cikin tayin hannun shi, thalathan su uku. Thumma ghasala wajhahu, sannan ya wanke fuskar shi, thalathan su uku, wa yadayhi, hannayen shi biyu ma, thalathan su uku. Thumma, bayan wannan, ghamasa yadahu fil ina, ya tsoma hannun shi a cikin kwana, fa masaha bi ra'sihi, ya shafa ma kanshi. Thumma ghasala rijlaihi, ya wanke kafafun shi, thalathan thalathan su uku. Thumma qala, sannan sai yake cewa man sarrahu an yanzura, duk wanda yake bege shi yayi duba zuwa ga ila wudu'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga wallar annabi alaihi salatu wassalam, ya ce fa hadha wudu'uhu, to wannan ita ce wallar annabi alaihi salatu wassalam. Wanda nan Nasa'i ya rawaito wannan hadisi daga Amr ibn Ali al-Fallas as-Sayrafi, wanda thiqa thabtun, sai Humayd ibn Mas'ada ibn al-Mubarak al-Bahili al-Basri, wanda saduq ne, sai Yazid ibn Zurai' Abu Muawiyah al-Basri. Babu sifatil wudu, babin da yake bayanin siffar yadda ma ake yin arwallar. Qala akhbarana Ibrahim ibn al-Hasan al-Miqsami qala anba'ana Hajjaj qala qala ibn Jurayj haddathani Shaybatu anna Muhammad ibn Ali akhbara annahu qala akhbarani abi Ali anna al-Husayn ibn Ali qala da'a abi Ali biwudu'i. Husainu da'ani abi Aliyu biwudu'in, ya ce mahaifin shi Ali bin Abi Talib ya kira shi biwudu'in, ya ce ya kame abun arwalla, fa qarrabtuhu lahu, sai na kusanto mishi, na matso mishi da abun arwallar. Fa ba da fa ghasala kaffaihi, sai ya fara ya wanke da hannayen shi guda biyu. Alhamdulillah. Fa ba da fa ghasala kaffaihi, sai ya fara ya wanke da hannayen shi guda biyu, salasa marratin, su uku, qabla an yudkhilahu ma fi wudu'ihi, kahin ya tsoma Hannayen shi guda biyu a cikin wannan ruwan na arwalla. Wanda da wannan malamai suke cewa na daga cikin ababen da ladubba ne mustahabbai a cikin arwalla, in kana da kwanon da yake buɗaɗɗe, kayan ka tsoma hannunka a ciki, za ka fara wanke hannunka ne sau uku ta kwana. Sun bayan wannan madmada, ya gurgura baki thalathan, so uku, wastanthara, ya ya ce so uku, wato ya shaƙa ruwa ya ya ce kenan so uku. Thumma ghasala wajhahu thalatha marrat, sannan ya wanke fuskar shi so uku. Thumma ghasala yadahu al-yumna, sannan ya wanke hannun shi na dama, ila al-mirfaqi, zuwa gwiwar hannu, sukurwar hannu, thalatha, su uku. Thumma al-yusra, sannan hannun na hagu shi ma kadhalika, aka yi mishi so uku ya wanke shi, ila al-mirfaq. Thumma masaha bi ra'sihi mashatan wahidatan, sannan ya shafa kan shi so ɗaya. Muka ce riwayoyin da duk suka nuna cewa ana shafa kai sama da so ɗaya ba su inganta ba. Thumma ghasala rijlahu al-yumna, sannan sai ya wanke ƙafar shi ta dama, ila al-ka'baini, zuwa idon ƙafafun shi, idon sawun shi, thalathan, su uku. Thumma al-yusra kadhalika, sannan ya wanke ƙafa ta hagu haka nan kuma. Thumma qama qa'iman, sannan sai Aliyu ya miƙe a tsaye bayan a can da yana zaune. Fa qala, ya ce na wulni, ya ce ba ni kwanon nan da ruwa. Fa nawartuhu al-ina'a, sai na ɗauko mishi kwanon da yake da ruwan, sai na miƙa mai. Fihi fadlu wudu'ihi, a ciki akwai ragowar ruwan arwallan da ya arwalla. Fa shariba min fadli wudu'ihi qa'iman, ya sha ragowar ruwan nan da ya arwalla da su a tsaye. Fa ajibtu, sai ne mamaki, ya akai kana zaune daga baya ka tashi tsaye ka ce a baka ruwa kuma ka sha ruwa a tsaye? Falamma ra'ani, lokacin da ya gani, kala ya ce, wato lokacin da ya lura yana mamakin abu, kala ya ce la ta'ajab, ya ce kada ka yi mamaki, ai babu mamaki wanne wannan ya sha ruwa tsaye. Fa inni ra'aytu abaka nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni na ga babanka annabi alaihi salatu wassalam. Waye Ali yake ce ma annabi baban shi ne? Al-Husayn ibn Ali. Tayyib, ya kai annabi zan baban shi? Ha, kakan shi ne, ɗa ne na ‘yar shi Fatuma, sai ya ce mishi babanka annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda shi da kanshi annabi ke cewa ibni, yana ce musu inna ibni hadha, kamar yadda ya zo a hadisin al-Hasan. Kenan kaga kaka uba ne gare ka. Da haka abin da ake na wasa cewa tsakanin kaka da uba ba daidai ba ne. E, kaka da jika ba daidai ba ne. Har kaga misali kaka takan ce ma ɗanta, wato jikanta, ta ce mijina. Ɗanki na cikin za ki ce mishi mijinki? Shi ma ɗanki ne na cikinki. Ka ce ma jikanyarka matata. To ‘yarka ta cikinka kana ce mata matarka? Wannan wasan kuskure ne. Ba ina kore cewa ba a wasa da su ba ne wa mutlaqan. A'a, nau'ukan wasa da ake da sauran na gargajiya na cewa wane mijina, wane matata da sauransu, wannan la yajuz, baya halitta, ya ci karo da musulunci. Amma wasa ta kaɗan zolayi mutum, wannan annabi yakan yi raha da yara, kamar yadda kake ganin su Alhassan ya ɗauke su ya ɗora sama wuya da sauransu, irin da abin da za ka nuna ma yaro su an fahimta, ko ka ɗan zolayi yaro da sauransu, wannan baya da matsala. Amma wasar ɗoka cewa kamar kaka da jika ko kaka mace da jika namiji ko abin da ya kama da haka, a yi zancen mijina da sauransu, wannan la ya juzu, baya halatta. In kuma kana ce haka, to ya kamata yarka mace ka rinka ce mata matata, ko kuma ɗanki namiji ki rinka ce mishi mijinki. Akwai matsala ko? Yawwa. Wani lokaci wasu ababen al'adu ne sai an yi gyaran su dole. Yasna'u mithla ma ra'aitani sana'tu, ya ce annabi alaihi salatu wassalam na ga ya aikata kwatankwacin irin abin da ne. Yaqulu li wudu'ihi hadha wa shurbi fadli wudu'ihi qa'iman. Yaqulu Ali ya ga wannan maganar ne li wudu'ihi hadha, ga wannan arwallan da ya cewa ya ga annabi yayi wannan irin arwallan da yayi, wa shurbi fadli wudu'ihi qa'iman, da kuma sauran ragowar ruwan arwallan da ya sha a tsaye, duk waɗannan ne yake gaya ma wannan magana cewa annabi ya yi irinsu alaihi salatu wassalam. To sannan ga har yanzu kuma wata al'ada da ake cewa ba a shan ruwan buta ko ruwan da aka raga na arwalla ko kwana arwalla, ba arwalla da su, ba a shan su.
Wannan kaga shi ma kuskure, ya ci karo da wannan. Annabi ya arwalla, abinda ya arwalla a ciki, abinda aka raga yayi ya sha shi kuma, wato abinda ya raga ne. Sai dai idan kana nufin ba za a sha ruwan buta ba in tana rufe saboda ana tsoron akwai wani ba ciki ba sun, to sai a buɗe a gani mana. Ba shi kenan ba? In ka buɗe ka ba komai kawai sai ka sha abinka, ba matsala ba ce. Wani zai iya ce a yana tsantseni, tsantseni kuma wani abu ne na daban, musamman in sahani ne, buta ce da shiga da ita makewaya, irin makewayar da ake biyan buƙata, jin tsoron cewa kada zaman tuwo tsari ya taɓa da ko sauransu, wannan wani abu ne na daban. Amma ƙayyade cewa ruwan buta ne ba a sha gaba ɗaya, a to wannan ba daidai ba ne. Ko a ce in kana shan ruwan buta rago kake zama. Ya saba ga yawon cin gona abokinmu ya ce Allah ya jarrabe shi, mutum ne mai zahin zuciya, ya ce ta shan ruwan buta, ya ce wala Allah dai shi abin nan ya mai sauƙi ce, amma ina. To shi kaga ko al'ada ya gwada ta ya gaba ta ce ba. A nan al'imamun Nasa'i yana rawaito wannan hadisi daga Ibrahim ibn al-Hasan Abu Ishaq al-Massisi, wanda thiqa ne. Sai shi kuma yana riwaya daga Hajjaj, wanda shi ne Hajjaj ibn Muhammad al-Massisi al-A'war Abu Muhammad at-Tirmidhi al-Asl. At-Tirmidhi al-Asl, asalin shi dan garin Tirmidhi ne, wato su da su Tirmidhi garin su ɗaya. Sannan sai Ibn Jurayj, wanda shine Abdul Aziz ibn Abdul Malik kai ibn Abdul Aziz ibn Jurayj Abul Walid, wanda su musu ce Abu Khalid al-Makki, wanda thiqa ne, yursilu wa yudallis. Sai Shayba ibnu Nisah, Ibnu Nisah, nunun sannan sadu, nunun din na da kasra, Ibnu Nisah al-Makhzumi al-Madani al-Qari, maula Ummi Salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Ummu Salama ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, yantaccen bawanta ne, ita ta yantar da shi. An zo mata da shi na ɗan ƙarami, sai aka gan shi tana shawa kan shi, tana mai addu'a, Allah ya mishi albarka, Allah ya nagartar da shi. Daga baya kuma sai ta yantar da shi, wanda mutum ne kuma siqa, wanda akhraja lahu an-Nasa'i. Sai Muhammad ibn Ali, shi ne Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib al-Hashimi Abu Ja'far al-Madani al-ma'ruf bil Baqir, shi ne ake malakabi da Muhammad al-Baqir. Shi kuma yana riwaya daga Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib Abu al-Husayn, wanda shi ne Zainul Abidin al-Madani, ɗaya daga cikin Ahlul Bait, mutum ne wanda ya shahara da yin alheri sosan gaske, wato mai kyauta, mai ihsani ga mutane. Sai al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib al-Hashimi Abu Abdullah al-Madani, wanda sibtu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa raihanatu, kuma ɗaya daga cikin jagorori na matasan aljanna, ɗaya daga cikin jagorori na matasan aljanna. Akan ce mai Abu Abdullah al-Madani. Yana da yaya da yawa, daga cikin yayan shi akwai Aliyu, akwai Zaidu, yana da yaya mata, daga ciki akwai Sukaina, akwai Fatima. Sai Ali bin Abi Talib, wanda shine mahaifinsu, ɗaya daga cikin kibaru as-sahaba, al-khalifatu ar-rashid ar-rabi. Babu adadi ghasli yadayn, babin da yake bayanin so nawa ake wanke hannu. Qala akhbarana Qutaybah ibn Sa'id qala haddathana Abu al-Ahwas an Abi Ishaq an Abi Hayya wa huwa ibn Qais qala, yake cewa ra'aytu Aliyan, ya ce na ga Ali bin Abi Talib tawadda, yayi arwalla, fa ghasala kaffaihi, sai ya wanke tayi hannayen shi guda biyu, hatta anqahuma, har sai da ya tsaftace su, thumma tamadmada thalathan thalathan, sannan ya kurkura baki su uku uku, wastan shaka, ya shaka ruwa thalathan su uku, wa ghasala wajhahu thalathan. Nan ga wani zai iya cewa tamadmada sai dai wanke kurkura bakin su uku, sannan istan shaka thalathan. Wani zai ga haka ko? To ai wannan hadisin shi dai ne hadisin da ya wuce a baya. Abinda ake nufi tamadmada wastan shaka thalathan min kaffin wahidin, shine ma'anar shi.
Wa ghasala wajhahu, ya wanke fuskar shi, thalathan, su uku. Wa ghasala dhira'aihi, ya wanke dhira'in shi biyu, thalathan, su uku. Thumma masaha bi ra'si, sannan ya shafa makan shi. Thumma ghasala qadamaihi, sannan ya wanke kawahun shi biyu, ila al-ka'bayn, zuwa ijiyar kawahun shi guda biyu. Thumma qama, sannan sai ya tashi. Fa akhadha fadla tahuri, sai ya ɗauki ragowar ruwan da ya arwallan nan da su. Fa shariba, sai ya sha, wa huwa qa'imun, yana tsaye. Thumma qala, ya ce ahbabtu an uriyakum, na so ne in nuna muku, kaifa tuhurun nabi sallallahu alaihi wasallama, yaya annabi alaihi salatu wassalam yake yin tsarki. To a nan game da hukuncin shan ruwa tsaye, wannan mun yi bayanin shi a karatun Shama'ilul Muhammadiyya, cewa malamai suna da maganganu akan wannan da saɓani, amma dai al-afdal, abin da yake falala da kamala, shi ne ka sha ruwa a zaune. Amma idan wata buƙata ta sha zuwa ga ka sha ruwa a tsaye, to babu laifi. Kamar yadda annabi alaihi salatu wassalam ya sha bashan ruwa a tsaye, ya sha bashan ruwa a tsaye. Babu haddil ghasli, babin da yake bayani game da iyakar wankewa din. Haka yake a wajen ku? Iyakar wanke mai kenan? Ba a can baya ce adadin ghaslil yadaini ba, adadin so nawa ake wanke hannaye biyu? To hannaye biyu din zuwa ina ake iyakance wanke su? Ha? Ba yi maganar isnadi ba? Qutayba ibn Sa'id. Ha, waye Qutayba? Ibn Jamil ibn Tarif Abu Raja. Tayyib, Abu al-Ahwas. Ha? Sallam ibn Sulaim al-Hanafi. Ana Abi Ishaq. Eh, as-Sabi'i din me sunan shi? Amr ibn Abdullah. Amru ibn Abdullah as-Sabi'i al-Kufi. Sai Abu Hayya, shi bai cika wucewa gare mu. Abu Hayya ibn Qais al-Hamadani al-Wadi'i. Tayyib, sai wa? Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib. Babu haddi ghasl al-yadayn. Babin da yake bayanin haddi, wato iyaka wadda ake wanke hannaye, daga ina ake wankewa a tsaya a cikin hannaye ke. قال أخبرنا محمد بن سلمة والحارث بن مسكين قراءة عليه وأنا أسمع واللفظ له عن ابن القاسم أنه قال حدثني مالك عن عمرو بن يحيى المازني عن أبيه أنه قال لعبد الله ابن زيد بن عاصم وكان من أصحاب النبي. Wato Abdullahi ibn Zaid ibn Asim ɗin nan ya kasance cikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. Wa huwa jaddu Amr ibn Yahya, shine kaka na Amr dan Yahya. Ya tambaye shi yake cewa hal tastati'u an turiyani kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda? Yace kana iya gwada min yadda Annabi ya kasance yana arwalla? Kaga haka tabi'ai suke. Zai zo wajen sahabi ya ce kai ne kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana arwalla, koya min, gwada min yadda Annabi yake arwalla. Ko kai kaga Annabi yana sallah, gwada min ya Annabi yake sallah. Sabanin mutanen mu ne ko malaman ke jan su, ku zo a gwada muku yadda ake, su kuma suna gudu, suna cewa tun da aka yi mu muke sallah, malamai ba sai kun koya mana ba. Halin mutanen mu gina malamai na cewa sallan nan tana buƙatar gyara, ku ce kai da Allah tun yaushe muke sallah. Kana miƙewa a masallaci kace to yau za mu yi tunatarwa game da sallah ko za mu yi tunatarwa game da arwalla, sai ga suna tashi ɗaya ɗaya, ganin suke kamar a to me yasa mu za ka gaya mutane arwalla ce ba mu sani ba.
Dogon addini.
Abin da zai baka mamaki, za a iya sallah sahu biyar, liman na waiwaiwa ya ɗauki laspika da an ji ya ce alhamdulillahi, to sai ka ce mutane farrata min kasuwara. Kana cewa barewin ne ko jakkai na daji ne suka ga zaki ya kullo, me za su yi? Tarwatsewa. Sai ga wannan ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa. Kayan ajima sai ga waɗansu 'yan mutane ne ɗaya biyu. Kuma za a yi bayanin su waɗannan biyu ɗin uku ɗin sun fahimci karatu. Waɗancan da suka gudu sai ku dawo isha'i ku haɗu, sai su ga kun yi wani abin da ba su sani ba.
Sai su kuma to wannan kuma shi an mi kuma yau ka tsaya ne karatun da kai balle ka san mene ne, baka tsaya ba, baka tsaya ba. Wani lokaci za a yi bayani awa ɗaya akan abu, kuna sallah kun yi ta sai wani ya tare ka, malai yana da tambaya, kuma tambayar da zai mai ce kai awa ɗaya akan ta yanzu. Me yake kawo wannan? Shi ne rashin tsaya a saurara, rashin tsaya a saurara. Wani lokaci kuma in mutum ya tashi ba wani abu ne zai je ba, wallahi wani lokaci ɓannan lokaci, wani lokaci ma sabo ne zai je. An zauna ana darasi, ka gudu ka je kana kallon kokowa, ko ka je kana kallon balo, ko ka je kun girka fada kuna shan shayi, ga lahirar kana ana ƙoƙarin gyara ma kana gudu. To wani in kokowa ta kokowa, magariba ma ba zai ba, magariba ma ba zai ba. Shekaran jiya ne ko jiya ina hucewa nake jin masu komantar nan masu magana yana cewa da Allah su yi su kada ko su samu su yi magariba. Fassara wannan maganar, me ya take nufi? Su yi su gama ko su samu su yi magariba, wato in ba su gama ba, ba za su samu magariba ba. To kaga duk lokacin da musulmi ka inda rukunin musulunci kana wasa da shi saboda shirme, to akwai matsala wallahi, akwai matsala babba ma. Addinin ka ya yi maka komai, ka gabatar da shi saman ko ka rasa komai duniya baban da shi. Sai ya ce hal tastati'u an turiyani kaifa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda? Kana iya gwada min yadda annabi yake arwalla? Qala Abdullah ibn Zaid, Abdullah ibn Zaid yake cewa na'am, ya ce eh zan iya gwada maka. Fada'a bi wudu'in, sai ya ce aka mai abun arwalla. Fa afraga ala yadayhi, zuba kan hannayen shi guda biyu. Fa ghasala yadayhi, ya wanke hannayen shi marratayn marratayn, so biyu biyu. Thumma tamadmada, ya kurkura baki, wastanshaqa, ya shaka ruwa, thalathan, su uku. Thumma ghasala wajhahu thalathan, sannan ya wanke fuskar shi su uku. Thumma ghasala yadayhi marratayn marratayn ila al-mirfaqayn, sannan sai ya wanke hannayen shi so biyu biyu zuwa sukurwa, zuwa gwiwar hannu. Shine ne babu haddi ghas al-ghasli, iyakar shine mai ilal mirfaqayn, zuwa gwiwar. Ila ɗin nan ma'anarta shine ma'a, wato ita gwiwar hannu sukurwa tana shiga cikin wanki ne, tana shiga a cikin wanki. Sannan kun lura a nan waɗansu wurare su uku uku ya wanki, waɗansu kuma biyu biyu. Da wannan ne muka ce Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi cewa nau'ukan arwalar da aka rawaito ta ɓangaren wankewa daga sahabba annabi alaihi salatu wasalam, daga annabi alaihi salatu wasalam, nau'uka ne guda huɗu. Za ka yi arwalla so ɗaya ɗaya, ko ina ka wanke so ɗaya ɗaya, a wankan janaba ne ko kuwa ko ma wace arwalla ce za ka yi. Kana iya kuma ka wanke so biyu biyu, kana iya ka wanke so uku, kana iya waɗansu wuraren ka wanke so uku, waɗansu wurare ka wanke so biyu, duka ya halatta. Saboda wanki na farko shi kaɗai ne farilla. Da haka idan kai wanki na farko, in dai wankin nan na farko ya wanke gabar gaba ɗaya ko ina ta shi ruwa, to ka sauke farilla. Yanzu da na biyu da na uku sai zamanto babi ne na mustahabbi. To rijal din Muhammad ibn Salamata al-Muradi, wanda Abu al-Harith al-Misri thiqa ne sab. Sai al-Harith ibn Miskin. Bai yi ba hadisin, bai kare ba. Yawa, thumma masaha ra'sahu bi yadayhi, sannan sai Abdullahi dan Zaid ya shafa ma kanshi ruwa da hannayen shi biyu. Fa aqbala bihi ma wa adbara, ya shafa ya tafi da hannayen ya kuma dawo da su. Bada bi muqaddami ra'si, abinda ke nuna aqbala wa adbara ɗin nan ma'anar shi shine a tafi da hannaye a dawo da su. Yace ba da bi muqaddami ra'si, ya fara ne daga gaban goshin shi. Thumma dhahaba bihi ma, ya tafi da hannayen shi ila qafa, zuwa kiyar kanshi, kasan kiyar kanshi. Thumma raddahu ma, sannan ya dawo da su, hatta raja'a, har sai da ya dawo ila al-makan alladhi bada'a minhu, zuwa wurin da shi ya fara. Thumma sannan ghasala rijlaihi, ya wanke kawahun shi guda biyu. Da wannan ne al-Imam Malik da su al-Imam Bukhari duka akan wannan suka ce kai gaba ɗayan shi ake shahewa, ba ana shahe sauran kai ba ne a bar saura. Saboda gashi wannan riwaya ta Abdullahi bin Zaid ta nuna ya sha hannaye biyu yasa ya shafa kan ya je dawo da shi. Wannan sai nuna wa mashu jami'ur ra's. Yasa cikin littafin fiqh ma zaka ji littafin fiqh Maliki za su ce wa mashu jami'ir ra'si, da shafar kai gaba ɗayan shi. Rijal din na farko Muhammad ibn Maslama, Muhammad ibn Salama al-Muradi Abu al-Harith al-Misri al-Faqih, wanda thiqa sabt. Sai waye ma al-Harith ibn Miskin, Al-Harith ibn Miskin wanda malami ne thiqa faqih min al-ashira, wanda suke rawaito hadisan shi Abu Dawud ne da Imam An-Nasa'i. Cikin kutubu sita za ka samu hadisan shi a wannan littafin guda biyu, da sunan Abi Dawud da kuma sunan na Imam An-Nasa'i. Sai Ibn Qasim, wanda shi ne Abdurrahman Ibn Qasim, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiqh da hadisi, kuma ɗalibi daga cikin manya-manyan ɗalibai na Imam Malik, wanda thiqa ne, faqihun, imamun jalil. Sai Malik ibn Anas, imamu darul hijra, Abu Abdullah. Sai Amr ibn Yahya al-Mazini, Amr ibn Yahya al-Mazini al-Ansari al-Madani, wanda shi ma thiqa ne. Abu Hatim ya ce thiqatun salih, al-Imam an-Nasa'i ya ce thiqa. Ibn Hajar a cikin talkhisi na, wato a cikin Taqribut Tahdhib, yake cewa thiqatun akhraja lahu al-jama'a. Sai Yahya al-Mazini, wanda shine Yahya ibn Umara al-Ansari al-Madani. Sai Abdullahi ibn Zaid, ya ibn Umara thiqa ne, yana cikin rijalul jama'ati kuma. Sai Abdullahi ibn Zaid ibn Asim, ɗaya daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake da shahararrun hadisai a wajen riwayar arwallar Annabi alaihi salatu wassalam. Sai babu sifati mashin ra'si, babin da za a yi bayanin siffar yadda ake shafar kai. قال أخبرنا عتبة ابن عبد الله هكذا عن مالك، يتي هو ابن أنس، عن عمرو بن يحيى عن أبيه أنه قال لعبد الله بن زيد بن عاصم وهو جد عمرو بن يحيى، يتي: هل تستطيع أن تريني كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ؟ قال عبد الله بن زيد: نعم. فدعا بوضوء فأفرغ على يده اليمنى فغسل يديه مرتين، ثم تمضمض واستنشق ثلاثا، ثم غسل وجهه ثلاثا، ثم غسل يديه مرتين مرتين إلى المرفقين، ثم مسح رأسه بيديه، sai shafa kan shi da hannayen shi biyu. Fa aqbala bihi ma, ya fuskanto da su, adbara, kuma ya juya baya. Ma'ana shine ba da bi muqaddami ra'si, ya fara daga ban kan shi, thumma dhahaba bihi ma, ita da hannayen, ila qafahu, zuwa kasan kiyar kan shi, thumma raddahu ma, sannan ya dawo da su, hatta raja ila al-makan alladhi bada'a minhu, thumma ghasala rijlaihi. Babu sifati mashi ras. Wannan hadisi din shi ne hadisin da ya gabata, kuma rijal din su dai ne, sai dai Abdullahi ibn Utba, wanda shine Abdullahi ibn Utba, Abdullahi Utba ibn Abdullah, Utba ibn Abdullah, wanda Ibn Hajar ya ce saduqun min al-ashira, infarada bihi al-musannif. Saduqu ne, yana a tabaka ta 10, kuma a cikin kutubu sitta al-Imam an-Nasa'i kawai ya rawaito mishi hadisai. Babu adadi mashin rasi, babu da zai bayanin adadin su nawa ne ake shafar kai. قال أخبرنا محمد بن منصور قال حدثنا سفيان عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد، لقى عبد الله ابن زيد الذي أري النداء، wanda aka gwada mishi kiran sallah. Nan Abdullahi ibn Zaid alladhi uriya nida, hal hadha al-kalam sahih? Wannan khata ne bil ijma', ko shakku babu kan kuskure wannan, saboda wanda ya ga kiran sallah a mawalki shine Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbi. Wannan kuma mai riwayar hadisan arwalla Abdullahi ibn Zaid ibn Asim. Wancan kakan shi Abdu Rabbi ne, wannan kuma kakan shi Asim. Yawwa, da haka wannan maganar da ya yi kuskure ne. Kale ya ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tawadda, ya ce na ga Annabi alaihi salatu wasallam ya yarwalla, fa ghasala wajhahu thalathan, ya wanke huskar shi so uku, wa yadayhi, hannayen shi kuma, marratayn, su biyu, wa ghasala rijlaihi, ya wanke kawawun shi guda biyu, marratayn, su biyu, wa masaha bi ra'sihi marratayn, ya shafa kan shi su biyu. To babu adadi mashin ra's. Ha? A nan me za ka fahimta a mazhabar Nasa'i? Shin Nasa'i yana ganin ana shafar kai sau biyu ko kuwa? Al'allamar Atiyubi ya ce wannan ma ke nuna Nasa'i bai yarda da shafar kai ba sau biyu.
Ku ji abin da yake cewa: az-zahiru min sani'il musannif, abinda az-zahiri game da abinda Nasa'i yayi anan, annahu la yara ta'addud mashi ar-ra'si, bai ganin a shafa kai so sama da su ɗaya, haythu innahu dhakara hadith Sufyan, ta yadda shi Nasa'i ya kawo mana hadisin Sufyan ne anan, alladhi hakamu bi khata'i, wanda suka yi hukunci da kuskuren yin wannan hadisi ne. Fa ka'annahu yaqulu, to kai ka ce shi Nasa'i cewa ne yake nan gai, la yathbutu fi ta'addudi mashi ar-ra'si hadithun, babu wani hadisin da ya inganta a wannan babin, bal al ahadithu sahihatu laysa fiha dhikru al-adadi fala yanbaghi takraru. Kamar shi al-Atyubi wannan yace shi da abin da ke bayyana, saboda hadisin da ya kawo kuskure ne, kuma abin da yake bayyana kuskuren nan bai buya ga Nasa'i. To hadisin da kuskure Nasa'i ba zai kawo hujja da shi ba, kawai ya kawo shi da ya nuna cewa wannan hadisin mun san da shi, amma ba a dogaro a kan shi, ba a dogaro a kan shi. Dan haka akan yi shahi ne akan su kai so ɗaya. Kun san Nasa'i da kuke gani yana daga cikin manya-manya daga cikin shuyukul ilal, a'immatul ilal, wanda suka san ilimin hadisi da illoli. Da haka za ku ga a cikin wannan sunan din ma za mu zo inda za ku ga zai yi ta magana kan ilal, zai yi ta magana kan ilalul hadisi. Haka kuma masu sunan kubra tashi a can malam bashi koli ne yake gaba ɗaya a sunan ɗin al-kubra, a sunan al-kubra. Kun san malamai da suka yi rubuce-rubuce a hadisan ahkam, hadisai da suke bayani kan hukunci, akwai malaman da suke hada wannan da ilmul ilal, kamar irin shi an-Nasa'i. Haka abinda Baihaqi yake cikin Sunan Kubra. Sunan Kubra za ku ga idan ka ɗauki littafan da suke bayani a hadithul ahkam, kamar misali Bulughul Maram, za ku ga akwai hadisi a cikin Sunan Arba'a, amma sai ga Ibn Hajar ya ƙyale shi, sai ce rawahul Baihaqi. Saboda me? Baihaqi littafin shi wani babban masdar ne daga cikin masadir na littattafai wanda suke na abin nan a hadithul ahkam, wanda ya tattaro hadisan da wanda suka gabace shi sun rawaito shi, tunda Baihaqi yana daga cikin mutaakhirun na malaman hadisi, da haka suka yi dogaro da ahadithul ahkam. Wani lokaci ma ba mamaki hadisi yana cikin Sahih Ibn Khuzaima ko yana cikin Sahih Ibn Hibban, sai su bar shi, sai su kawo riwaya ta al-Baihaqi, lura da cewa nan ahadithul ahkam suke bayani akai, Baihaqi kuma ya tattaro ne ahadith wanda suke na al-ahkam, wanda suke ahadithul ahkam.
Malam, wannan maganar Nasa'i ce ko wani daga cikin ruwat allazi uriya nida?
Allazi uriya annida, Sufyan yayi wannan magana. Sufyan ne wannan magana. Shi yasa ga ta tabwibin ai da na karanta magana a TV yake cewa hadith Sufyan alladhi hakamu bi khata'i. Yana wanda gaskiya yana daga cikin ababen da ya kamata, ba mamaki idan mun yi da karatun Ikhtisar Ulumul Hadith, manhajin akalla ya da cewa abin da ya kamata ɗalibi ya karanta alal akalla wanda zai zama guzuri a manhajin malaman hadisi, ka fara karanta manhajin malamai na kutubu sitta. Akwai shurutul a'immatul khamsa, akwai shurutul a'imma as-sitta, akwai ma wanda suka ɗauki daga cikin malamai na wannan zamanin irin su a Sheikh Muhyiddin, suka yi rubuce-rubuce kan kutubu sitta da manhajin malama a ciki, wanda wannan zai baka sura kyaukyawa ta fahimtar wannan littafin lokacin da kake karanta su. Kenan ka yi mustalahul hadith, ka karanta manhajin malaman hadisi da sauransu, to lokacin za ka yi fahimtar littattafan hadisi. Babu mashil mar'ati ra'saha, babin da yake bayani game da shahar kai na mace. قال أخبرنا الحسين ابن حريث قال حدثنا الفضل بن موسى عن جعيد بن عبد الرحمن قال أخبرني عبد الملك ابن مروان ابن الحارث بن أبي ذباب قال أخبرني أبو عبد الله سالم سبلان قال وكانت عائشة تستعجب بأمانته وتستأجره. Shi wannan Abu Abdullahi din Salim, Aisha ta kasance tasta'jib, takan yi mamakin amanar shi, Wa tasta'jiruhu, sannan kuma take ɗauki, tana ɗaukar shi ujira. An san ujira ko ba san ujira ba? Haya. Takan ɗauke shi ɗan haya a babin kasuwanci da sauran, saboda ta yarda da shi, yana da amana, in ka bashi kayanka ba za su salwanta ba. Wanda wannan take da karamci, samun mutum da yake da amana. Idan kuka lura a yau, da yawa daga cikin kasuwar shi amana ne ke nan ga wahalar da su, amma da yawan su ba su sani ba. Bayan ba ku wani misali, za ka yi samun mutumin da bai da wani jari mai ƙarfi, akwai wanda suke sama da shi, ko dai manyan masu kuɗi, ko wanda suke sama da shi, yakan zo wajen su su ba shi kaya. In ya ɗauki kayan zai je ya sayar, ya cire ribar shi, sannan ya kawo musu uwar. Da Allah ya kyautata mai ko ba kyautata mai ba? To amma sai mutum ya baka kaya, maimakon kun yi alkawari da shi da ka sai da ka kamai kuɗi, wani bai baka lokaci, ya ce wata ɗaya ko sati ɗaya misali, ya ce in ka sai da ka dawo da kuɗi, ko ya baka wata ɗaya, ka je ka sai da, maimakon ka maida mai kuɗi sai kawai ka kiya, sai bashi ya ta taruwa kaɗan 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 kaɗan, sai ya kai inda bashin ya yi yawa. To yanzu in bashin ya yi yawa kuma me zai faru? In ya je ya ɗauko kayan shi jika 500, miliyan 1, in ya saida, maimakon ya koma wajen shi, ko da bai samu abin biyan bashin ba, ya yi mai sharhi, wani na san kana bina, wallahi ban samu ba, amma sai dai haƙuri, amma dai waɗannan da na ɗauka ganan su a bani saura. To sai ya canza wuri, sai ya koma wajen wani mai gida, sai zama to kuɗin wancan su ne jarin shi, kuma yana ɗin ka bashi ka gudu, sannan kuma da kuɗin shi kake kasuwanci, kuma wai kana so Allah ya saka maka albarka, kana cin riba da abin da ba naka ba. Ana muku haka ko ba yi? Da yawa ko? To kaga To yanzu dan Allah haka ya kasuwancin ka zai albarka?
Ya yawa ma.
Karamcin amanan da shi kuma wani lokaci ka ɗauki bashi nan baka biye ba ka gudu, ka zo can ka ɗauka baka biye ba ka gudu, ka zo can ka ɗauka baka biye ka gudu. To 'yan kasuwa suna da wani abu, galibin su wanda bai biyan bashi suna gaya mu junansu cewa da na ga wani har sallah bai biya wallahi,